Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Siriya ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da dakarun Kurɗawan ƙasar. 'Yan sandan Philippines sun cafke tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte. Shugaban Algeria ya sanar da shirinsa na sayo raguna da tumaki miliyan 1. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Siriya ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da dakarun Kurɗawa masu samun goyon bayan Amurka da ke riƙe da yankin arewa maso gabashin ƙasar, tare da narkar da su cikin sojojin gwamnatin Siriya. Yarjejeniyar za ta baiwa gwamnatin damar jagorantar ƙasar baki ɗaya ƙarƙashin ƙungiyar 'yan tawayen Hayat Tahrir al-Sham da ta hamɓarar da gwamnatin Bashar Assad a cikin watan Disamban bara. Shugaban gwamnatin Ahmad al-Shara shine ya sanya hannu da kansa tare da jagoran Kurɗawan Mazlum Abdi, wanda zai baiwa gwamnati ikon kula da iyakokin Siriya da Iraki da Turkiya, sai cibiyoyin haƙar man fetur da filayen jiragen sama da ke arewa maso gabashi da kuma tsakiyar ƙasar, har ma da kurkukun da ke ɗauke da 'yan ƙungiyar ta'addancin IS kimanin 9,000. 'Yan sandan Philippines sun cafke tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte a filin jirgin saman birnin Manila yau Talata, bisa sammacin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, jim kaɗan da saukarsa daga birnin Hong Kong. Fadar shugaban ƙasa Ferdinand Marcos ta ce tsohon shugaban na fuskantar tuhuma ta kisan ɗanbin jama'a a lokacin mulkinsa, wanda ya fake da yaƙi da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Hatsaniya ta ɓarke a filin jirgin saman lokacin da 'yan sanda suka kama Mr. Duterte sakamakon tarjiya daga masu tsaron lafiyarsa da likitansa da kuma lauyoyinsa, waɗanda ke zargin cewa an take masa haƙoƙinsa da kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa tattaunawar da za ta yi da jami'an Ukraine yau Talata a birnin Jidda na ƙasar Saudi Arabia za ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ɗin da Rasha na tsawon shekaru 3. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tabbacin samun nasarar dakatar da yaƙin ne ke ƙarfafa musu gwiwa da kuma kyakkyawan fata, inda za su nazarci shawarwarin da Ukraine za ta gabatar da kuma waɗanda Rasha za ta bujiro da su, ganin an cimma maslahar tsayar da yaƙin baki ɗaya. Ya ƙara da cewa Amurka a shirye take ta ci gaba da agaza Ukraine idan har tattaunawar ta yau ta yi kyau. A gefe guda kuma ƙasashen biyu na ci gaba da kai wa juna hare-haren lugudan wuta, inda ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da samun nasarar kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 337 da Ukraine ta harba mata zuwa birnin Moscow cikin dare, sai wasu 126 a yankin Kursk mai iyaka da Ukraine. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya sanar da shirinsa na sayo raguna da tumaki miliyan 1 domin yankawa a lokacin bikin babbar sallah mai zuwa da musulmi ke gudanarwa a duniya duk shekara bayan kammala ibadar aikin hajji. Mr. Tebboune ya umarci ministocinsa su ba da himmar sayan dabbobin domin sauƙaƙa al'umma matsalar da suke fuskanta da ƙarancin nama da tsadarsa a ƙasar sanadiyar annobar fari da ta yi tsanani. Shekaru 7 kenan a jere yankin arewacin Afirka na fama da tsananin zafi da ƙarancin saukar ruwan sama, wanda ya haddasa lalacewar shuka da kuma tsadar dabbobi a Algeria. To ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
A harkokin na yau za ku jiya wasu maniyata aikin hajjin bana a ƙasar Kamar sun zargi hukumar kula da alhazan ƙasar da karɓar kuɗin mutane ta bayan fage da kuma ƙara farashin kuɗin kowace kujera. Batun kuma a daidai lokacin da ibadar azumin watan Ramadan ta zama jiki ga al'ummar musulman duniya. Mata na koka da cewa ba a yi musu abin da ya kamata ba. Wannan tsokaci ne daga cikin wato ɗanɗano ne daga cikin shirinmu na darasin rayuwa. Su ko masu buƙata ta musamman da kuma 'yan gudun hijira sun koka da rashin samun tallafi don samun sauƙin ibada a jamhuriyar Nijar. To amma bari fara da batun rikici. Sannan hankali birnin Riyadh na Saudi Arabia na ƙara zama birnin zama kan teburin sulhunta rikice-rikice waɗanda ake fama da su a sassan duniya. Shi ko me yasa masarautar ƙasar ta zama cibiyar tattaunawa tsakanin Amurka da Ukraine da Rasha da kuma Gaza? Masana sun bayyana matsayinsu kan wannan lamari, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto na Latifa Mustapha Jafar.
Ga Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman, karɓar bakuncin tattaunawa tsakanin Amurka da Ukraine abu ne da ke buƙatar taka tsantsan. Kasancewar shine karan farko da wakilan ƙasashen biyu za su gana bayan zazzafar muhawarar ta gudana tsakanin shugaba Donald Trump na Amurka da takwaransa Volodymyr Zelensky na Ukraine a fadar White House cikin watan Fabrairun da ya gabata. Tun dai bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a watan Fabrairun shekara ta 2022, Yariman na Saudiya ya tsaya a tsaka-tsaki. Masana na ganin za a iya cewa Yarima bin Salman na ƙara ƙaimi wajen karɓar bakuncin shugabannin ƙasashe da ke tattauna matsalolin da ke addabar duniya, kamar yadda babban mai bincike a cibiyar tuntuɓa ta Jamus CARPO Sebastian Sons ke cewa.
Saudi-Arabien hat sich tatsächlich in den letzten 2, 3 Jahren, insbesondere nach dem Beginn des Gaza-Kriegs, auch als Plattform, als Stätte des Dialogs etabliert und möchte das auch ganz klar als strategisches Instrument nutzen, um in einer multipolaren Weltordnung sich als unabhängiger und gut vernetzter Akteur zu positionieren.
Tabbas Saudiya ta yi ƙoƙarin gabatar da kanta a matsayin dandalin zama kan teburin sulhu a shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata, musamman bayan barkewar yaƙin Gaza. A yanzu Saudiya na son ƙarfafa dangantakarta da ƙasashen waje. Tabbas za ta yi amfani da wannan dama ta karɓar bakoncin taron tattaunawa wajen ganin ta burge shugaba Trump har ya bata damar faɗa aji a batun yankin zirin Gaza na Falasɗinu da yake son kwacewa.
Das heißt, Saudi-Arabien
Za ta yi amfani da wannan dama wajen inganta hulɗarta ta ƙasa da ƙasa domin samun damar bayar da ƙofar tattaunawa ga kowa.
spielt es derzeit eine ganz wesentliche Rolle, eben mit jedem zu sprechen, Kommunikationskanäle zu allen offen zu halten, sei es zu den USA oder Europa, sei es zu Iran oder eben den anderen arabischen Staaten und der Türkei, aber eben auch zu Russland und China.
Zai iya zama tattaunawa da Amurka ko Turai, ko ma da kuwa Iran ce ko sauran ƙasashen Larabawa da Turkiya har ma da Rasha da China. Riyadh ɗin ta inganta hulɗarta da Turkiyya da ta yi rauni tun bayan kisan fitaccen ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi a ofishin jakadancinta da ke birnin Santambul na Turkiyya. Haka ma da daɗaɗɗiyar abokiyar hamayar ta Iran ta karɓi bakuncin tattaunawa kan yaƙin Sudan da na Gaza da ma taron ƙasashen Larabawa kan yaƙin Ukraine da shugaba Zelensky ya halarta. Kuma a cewar Neil Killian da ke nazari kan yankin Gabas ta Tsakiya da ƙasashen gabashin Afirka a cibiyar nazari kan harkokin ƙasa da ƙasa ta Chatham House da ke birnin London na ƙasar Birtaniya, Saudiyan ta zaƙo ta bayyana kanta a matsayin mai shiga tsakani a manyan rikice-rikice na duniya, kana ta nuna tana da matuƙar muhimmanci wajen shiga tsakani. Ya ƙara da cewa
Now being an essential player in the Middle East, certainly with regard
a yanzu ta zama tamkar wata babbar mai taka rawa a Gabas ta Tsakiya, musamman kan batun Falasɗinawa da Siriya da ma Lebanon. Yanzu kuma ta fara shiga tsakanin Amurka da Rasha da Amurka da Ukraine. Za a iya cewa ita ɗin mai masaukin baƙi ce da za ta bayar da muhimmiyar gudunmawa, amma ba lallai ta shiga tattaunawar kai tsaye ba.
participating in the discussions directly.
Shugaba Trump na Amurka ya janyo kace na ce bayan da ya ce zai karɓe iko da yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Jordan da Masar da Trump ɗin ke da niyyar tura al'ummar Gazan da ma ita kanta Saudiya sun yi fatali da wannan mataki na Trump da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran al'umma suka bayyana da ƙoƙarin shafe babin Falasɗinawan Gaza a doron duniya.
To gaishe da Latifa Mustapha Jafar. Gwamnatin Jamus ta dakatar da tsawaita izinin zama a ƙasar ga 'yan ƙasashen waje da suka tsere wa yaƙin Ukraine. Labarin da ya jefa dubban mutane cikin rudanin rashin sanin makomarsa a ƙasar. Sa'id Sa'ad Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
Daga ranar 5 na watan Maris na wannan shekarar ne ma'aikatar harkokin cikin gida ta Jamus ta dakatar da bayar da sabbin izinin zama wa 'yan ƙasashen waje da suka tsere daga Ukraine. Lamarin da ka iya shafar mutane kimanin 40,000 waɗanda hakan ya haddasa musu matsananciyar damuwa da rashin tabbas. Rabiatu Ba tana ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, wacce 'yar asalin ƙasar Sierra Leone da ta tsere daga Ukraine zuwa Jamus a shekarar 2022. A lokacin dai ta kasance ɗalibar likitanci a birnin Ternopil da ke yammacin Ukraine kafin yaƙin ya barke, inda ta dawo Jamus domin haɗuwa da danginta. Duk da cewa ta shafe shekaru 3 a Jamus tare da samun aiki na dindindin, yanzu haka ba ta da tabbacin makomarta. Ta bayyana damuwarta tana mai cewa:
Of course, there was always insecurity.
Tabbas kafin yanzu akwai rashin tabbas dangane da matsayinmu, amma a wannan lokaci da suka dakatar a take, ba zan iya misalta irin damuwar da nake ciki ba. Gaskiya ba zan iya bayyana matsin lambar da nake fuskanta ba, musamman a wannan lokaci.
Explain how stressful this is.
Tun daga bisani, Jamus ta bai wa 'yan ƙasashen waje da suka tsere daga Ukraine irin kariyar da take bai wa 'yan Ukraine. Amma sauyin dokar da aka yi a kwanan nan na nufin cewa an dakatar da baiwa waɗannan mutane tabbacin zama a Jamus. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Jamus ta kare wannan matakin, tana mai cewa halin da ake ciki ne ya sauya. Kakakin ma'aikatan Mehmet Atta ya ce:
Warum die Bundesregierung die Regelungen angepasst
Halin da ake ciki a yau ba zai iya misaltuwa da halin da ake ciki a farko lokacin da yaƙin ya ɓarke ba.
der unmittelbar nach Kriegsausbruch.
Duk da cewa hukumomi sun ce yawancin waɗanda abin ya shafa na iya samun wata kariya ta daban, rashin cikakken bayanai kan lamarin yana ƙara dagula tunanin mutane. Ƙungiyoyi masu kare haƙƙin 'yan ƙasashen waje kuwa na cewa rashin bayani mai gamsarwa na ƙara taɓarɓare lamarin. A cewar Victoria Germain, mai wakiltar ƙungiyar da ke tallafawa 'yan gudun hijira daga Ukraine, ta ce.
Sorry.
The people that have been here, they've gone through this cycle now three times.
Mutanen da ke nan sun fuskanci wannan canjin dokoki sau uku yanzu. Kowace shekara ana sauya tsarin da ya shafi 'yan ƙasashen waje da suka fito daga Ukraine. Mutane da dama sun rasa ayyukansu. Wannan matsala ce da take da nauyin matuƙa a ɓangaren walwalarsu.
Unnecessary extra burden when it comes to their emotional well-being.
A halin yanzu, tsarin samun izinin zama a ƙasar ta hanyar aiki na iya zama wata mafita ga wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa. Sai dai jinkirin da ake samu wajen samun izinin bai zama mafita ga mafi yawancinsu ba. A cewar Rabiatu ba, ta yi ƙoƙarin canza matsayinta amma abin ya ci tura.
I've already put in an
Tun watan Yuli na shekarar 2024 na miƙa buƙatata domin canza matsayina zuwa na ma'aikaciya, amma ban samu amsa ba. Na sake gwadawa a watan Janairu na 2025, har yanzu babu wani amsa.
Don't have a clear answer.
Yayin da Jamus ke tsaurara dokokinta, dubban mutane na ci gaba da zaman jira da fargaba ba tare da sanin makomarsu a ƙasar ba.
To a gaida Sa'id Sa'ad Abubakar. Kuma har yanzu muna nan Jamus ɗin, inda kimanin fasinjoji rabin miliyan suka fuskanci matsalolin tafiye-tafiye a filayen jiragen saman ƙasar sakamakon yajin aikin kwana guda da ma'aikata da ke kula da filayen jiragen saman ke yi, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton Suleiman Babayo.
Yadda wasu ma'aikatan filayen jiragen sama suka gudanar da zanga-zanga kenan domin ƙarfafa yajin aikin. An kuma soke tafiye-tafiyen jiragen sama da dama saboda wannan yajin aikin kan neman ƙarin albashi da inganta yanayin aiki. Filin jirgin saman Frankfurt shine mafi hada-hadar mutane a Jamus, inda aka soke da dama daga cikin tafiye-tafiyen jiragen saman. Wani fasinja mai suna Herish Copley da ya makale a ɗaya daga cikin filayen jiragen saman na Jamus na birnin Frankfurt ya nuna damuwa kan halin da ake ciki.
Und dann übernachten hier in Frankfurt und jetzt warten wir.
Mun kwana a filin jirgin saman Frankfurt maimakon kama hanya zuwa ƙasar Switzerland. Kuma daga bisani aka ce mu koma wani filin jirgin saman. Ina tsammani wannan abun kunya ne na kiran yajin aiki cikin ƙaramin lokaci.
Und ich finde es eigentlich schade, dass ein Streik so kurzfristig.
Ƙungiyar ƙwadagon ma'aikatan filayen jiragen sama da ta kira yajin aikin tana da tasiri a filayen jiragen sama 13 na ƙasar da suka hada da Munich, Berlin, gami da Dusseldorf. Ƙungiyar ma'aikatan tana buƙatar samun ƙarin albashi na ƙarin kimanin kaso 8% duk wata, gami da ƙarin kuɗin garaɓasa. Matthias Fianema ke zama mai magana da yawun ƙungiyar ƙwadagon filayen jiragen saman na Jamus.
Die Flughäfen sind Teil des öffentlichen Dienstes und wir haben die Tarifrunde des öffentlichen Dienstes mit über 2
Filayen jiragen sama sun kasance wani ɓangare na kayan al'umma inda suke da ma'aikata fiye da miliyan 2.5, kuma abin da abokan aiki na suke buƙata shine zuwa zagaye na gaba kuma na uku na tattaunawa domin inganta yanayin aiki da ƙara yawan albashi gami da ƙarfafa matakan tsaro a filayen jiragen saman.
Löhne zu erstreiken.
Duk batutuwa ne na inganta yanayin aiki a filin jirgin sama.
Außerdem die Lufthansa ist auch aufgerufen, die Kolleginnen, da geht es um bessere Arbeitsbedingungen in dieser harten Schichtarbeit hier am Flughafen.
Sannan Matthias Fenami ya ƙara da cewa har yanzu babu wata tuntuɓa da suka samu daga hukumomin da abin ya shafa, kuma za su ci gaba da ganin an samu cimma matsaya tsakanin ɓangarorin biyu. Galibin yajin aikin gargaɗi irin wannan a Jamus ana yi ne domin matsa lamba ga hukumomin da abin ya shafa da su hau teburin tattaunawa da ƙungiyoyin ƙwadago.
To a gaida Suleiman Babayo. Kada dai ku sha'afa, kuna tare da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyan mu ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗa a ƙasashen nahiyar Afirka irin su Najeriya, Jamhuriyar Nijar, Ghana da kuma Senegal.
Madalla. Wasu maniyata aikin hajjin bana a ƙasar Kamaru sun zargi hukumar kula da alhazan ƙasar da karɓar kuɗin mutane ta bayan fage da kuma ƙara farashin kuɗin kowace kujera maimakon sefa 3,262,000 da aka ƙayyade. Zargin nasu ya biyo bayan sanarwar da aka yi wadda ta nuna cewa an yi wa adadin mutane da ke buƙatar sauke farali na bana rijista. Ga dai ƙarin bayani da Zakar Sadu ya aiko mana daga Duwala.
Wannan matakin na hukuma mai kula da alhazai a Kamaru bai daɗaɗa wa galibin musulman ƙasar ba, duk da farashin kujerar hajjin da ya ƙasa duba da shekarar bara. Masu kula da jin daɗin alhazai sun yi alawade da raɗe-raɗen da ke yaɗuwa cewa ana fifita wasu daga cikin waɗanda suke da nauyin kula da alhazai tare da ba su damar karɓar kuɗin haji a farashin da ba bisa ƙa'ida ba. Suna ƙara kuɗin a bayan fage, in ji ɗaya daga cikin masu kula da alhazai, Malam Zakariya Datti.
Bayan kwana 2 da sanarwa, wato 5 ga watan Maris, mun je banki mun je zuba kuɗi, sai muka tarar da cewa ai an rufe duk guraren zuba kuɗi a duk ƙasa akan wannan filin ya cika. Da gaske abin baƙin ciki ne, abin damuwa. Zai wuya a ce mutane 10,000 a cikin kwana 2 sun shigo banki kuma sun zo sun zuba wannan kuɗin in, wanda akwai ranakun aiki, akwai lokutan da ba aiki. Wannan abin ya faru ma haka a hajjin da aka yi na shekaru 2013. Mutane da dama suna da kuɗi a hannu, ba daman su yi aikin hajji, ba daman su zuba wannan kuɗin in. Matsala ce babba da ƙalubale da ake fuskanta ko fiskar malamai ko masu horarwa da shauransu. Wanda a yanzu haka labari na wuciya ta kunnuwa akan kuma filayen hajji kuma ana sayar da su tare da ƙarin kuɗi.
DW ba ta tsaya nan ba, ta tuntuɓi Alhaji Ahmadu, makusancin minista wanda shine kuma shugaban hukumar alhazai ta ƙasa.
Le communiqué du MINAT est clair là-dessus.
Hukuma ta yi gargaɗi cikin sanarwar da ta fitar ranar 5 ga wannan wata cewa duk wanda aka gano da laifin ƙara kuɗin kujerar haji zai ɗanɗana kuɗarsa kuma a dakatar da shi a matsayin jami'in hukumar, ba abin wasa ba ne.
Donc, il n'y a même pas à blaguer, il ne faut même pas que les gens s'amusent.
Alhaji Ahmadu ya kuma kawo ƙarin haske kan yadda aka yi adadin mutane suka yi rijista ya cika cikin kwanaki 2, ya ce babu wani abin mamaki ciki.
C'est pas 4000 personnes qui s'alignent pour aller verser.
Mutane 4,000 zuwa 5,000 suka yi rijista kuma ba a samu cicirindo a banki ba. Mutane sun biya ne ta akaunt ɗinsu zuwa na banki. Wannan mai yiwuwa ne a cikin ɗan lokaci a samu irin wannan adadin da aka ƙayyade, domin jami'in hukumar ɗaya na da kusan mutum 330 ƙarƙashin sa da waɗanda ke da sama da haka. Wato kenan cikin minti ɗaya za a iya rajistan mutum 10,000.
Qu'est-ce qui est super? Donc ça veut dire qu'en une heure, on peut même inscrire 10 000 personnes.
Ba karon farko ba ne da ake samu takun tsaka tsakanin hukumar da jami'anta da ke kula da alhazai. Wala Allah akan samu rashin fahimtar juna wanda zai iya kaiwa ga mummunar fasara, duk da cewa talakawa ne ke kokawa da irin wannan al'amarin baya sauƙawa musulman ƙasar sauke farali wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci biyar. Zakari Sadu, DW sashin Hausa daga Duwala, Kamaru.
To daga batun aikin hajji a ƙasar Kamaru sai kuma batun azumin Ramadan. A daidai lokacin da ibadar azumin watan Ramadan ta zama jiki ga al'ummar musulman duniya, mata na koka da cewa ba yi musu abin da ya kamata ba. Sai dai maza na ganin sun butulcewa, wato suna butulcewa ne saboda hangen wasu da suke samun abin duniya fiye da su. Daga Kaduna, Najeriya, wakilin Muhammad Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Mai zan gani haka? Haba malam, ka san dai ababen da ake buƙata, amma za ka ce garin ne sai a hankali? Gaskiya ba za ta taɓa saɓuwa ba, bindiga a ruwa. Kaɗan daga cikin kalaman da kan fito daga bakin matan da ba sa godiyar Allah akan abin da mazajensu ke kawowa, duk da irin halin da ake ciki yanzu na matsi da kuma rashin abin yi, akasarin wasu mazan kan tsaya kan jiki kan ƙarfi domin ganin sun kai ko ƙaƙa abu yake ga iyalansu. Amma duk da haka ba sa tsira, akan zargi mata da cewa suna hango abokan zaman su ne, shi yasa ba sa iya godewa. Daɗin daɗawa akwai wasu musamman 'yan zamani kan sanya hotunan abinci kala-kala a status da ma wasu abin daban, wanda hakan kan jawo ƙawayensu da masu kwaɗayi daga cikinsu nuna wa mazajensu su kuma tsaya fafur ganin cewa dole sai an yi musu wancan abu. Muhammad Sadi kasuwar bacci matashi ne ko magidanci ya ce tabbas irin haka na faruwa.
Mata dai su ji tsoron Allah, ta sani cewa aure ibada ne. Duk abin da mijinta ya samu ya kawo, ta roƙi Allah, Allah ya sa masa albarka. In tana ƙoƙarin nuna cewa wai.